Voice of Sadi.
Sadi ce. Kamar kullum, a yau ma ina ɗauke da wata tatsuniya ta musamman wadda na zaƙulo ɗaya daga cikin masu yawan bibiyata, tana min like, sharing da kuma comment. To a yau ina ɗauke da tatsuniyar Zara Zara. Idan Zara Zara tana kusa, sai ta saurara da kyau domin jin abin da tatsuniyarta ta ƙunsa. A wani gari a cikin ƙauyen Kano mai suna Ɗandalama, an yi wani mutum mai suna Malam Yusuf. Malam Yusuf yana da iyalai guda biyu, wato matansa biyu kenan. Sannan yana da 'ya'ya guda biyu. Uwar gidansa mai suna Lami ita ce babba, kuma ita ce take da ɗa namiji, wanda sai da ya shekara 10 ba tare da Malam Yusuf ya ƙara aure ba. A bayan hakan ne ya auro matarsa mai suna Maimuna. Maimuna ta haifi 'yarta mace mai suna Zara. Zara ta kasance kyakkyawar yarinya tun daga haihuwarta. Tana da kwarjini a idon duk wanda ya kalle ta. Zara tana da shiga ran mutane, duk wanda ya kalle ta sai ya ji ina ma a ce 'yarsa ce. Wannan kyawu da Allah ya yi wa Zara tun a jarirantaka sai ya haddasa tsanarta a cikin zuciyar Lami. Lami tana matuƙar baƙin ciki ta buɗe ido ta kalli Zara. Haka tana matuƙar baƙin ciki ta ga Maimuna da kuma 'yar tata. Malam Yusuf yana ƙoƙari domin ganin ya haɗa kan iyalansa, amma kullum Lami ba ta da burin da ya wuce ta tada tashin hankali da fitina a cikin wannan gida. Ita kuwa Maimuna ba ta kula abin da duk Lami za ta yi. Duk lokacin da ta tashi rigimarta, to sai dai ta bi ta da ido kawai, ta shige ɗaki ta ƙyale ta tana surutunta. Ɗan gidan Lami mai suna Nuhu yana da mugun taurin kai ga son fitina shi ma. Yadda ya kwaso kaf halayen mahaifiyarsa, wannan abin ne yake sa mahaifinsa yake jin rashin daɗi a cikin zuciyarsa. Domin mahaifiyarsa Lami ta gagari kowa a gidan, har ta kai ga shi kansa Malam Yusuf ya zuba mata ido kawai yana kallonta. Dukkanin abin da ta ce sai dai kawai ya kalle ta ya mata addu'a Allah ya shirye ta, saboda ya kasa gane yadda zai shawo kan matsalar Lami ta daina rigima da Maimuna. Maimuna kuwa tana da haƙuri da tawakkali ga dogaro ga Allah. Kullum ba ta da abin da ya wuce ta yi ibada ta kuma roƙi Ubangiji ya yaye mata damuwarta. Kullum tana nema wa gidanta zaman lafiya da mijinta da kuma abokiyar zamanta. Wasa-wasa Zara ta girma har ta kai matakin shiga makaranta. Haka kullum idan aka tura ta makaranta, wanta Nuhu zai bi ta ya doke ta a hanya, ya sa ta kuka, wani zubin ma ya koro ta ya hana ta zuwa makaranta. Mamanta tana fama da wannan matsalar, abin yana damunta, don wasu lokutan sai dai da kanta ta je ta kai ta makarantar ta dawo da ita idan lokacin dawowa ya yi. Ita ko Lami kullum tana zuga Nuhu akan kada ya karatu domin ba shi da wani amfani, ballantana a ce zai amfanar da shi a gaba. Nuhu ya ɗauki wannan huɗuba sosai ta mamansa, kuma kullum baya zuwa makaranta. Duk inda ka ga Nuhu, to inda ake wasan banza ne da wani aikin da ba zai amfani mutum ba. A hankali Zara ta dinga girma har ta gama firamare ɗinta, kuma tana zuwa makarantar ta Islamiyya inda take ɗaukar karatun addini. Zara tana da matuƙar ƙoƙari sosai a makaranta. Duk wanda yake a unguwarsu da makarantarsu ya san Zara a fannin ƙoƙari. Haka Malam Yusuf ya ta ɗawainiya da fafutuka domin ganin ya biya mata kuɗin makaranta mai kyau ta yi a cikin wannan gari nasu. Mahaifiyarta Maimuna kullum tana mata tilawa da ƙari a karatuttukanta, domin ita ma ta yi karatu ba kamar Lami ba da bata san komai ba sai talla. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora a Voice of Sadi. Ku yi min sharing da comment da kuma liking. Ina godiya. A lokacin da Zara ta girma ta zama budurwa shekara 16.
Lokacin ta kammala secondary school ɗinta cikin nasara da tarin kyaututtuka. Inda wannan abu ya ƙara ɗugunzuma zuciyar Lami, hankalinta ya yi matuƙar tashi da ganin irin kyaututtukan da yarinyar ta samu. Ga yabo mai tarin yawa da mutane suke yi mata. Lallai zuciyarta tana sosuwa, tana jin baƙin ciki kamar ta kashe Zara da mahaifiyarta. Sannan tana jin zafin irin yadda mutane suke aibata Nuhu. Domin Nuhu ba shi da aikin da ya wuce shaye-shaye da kuma bin yara yana doke su a unguwa. Duk wanda ya nemi kazarsa ya rasa, to Nuhu ya sace ta. Haka 'yar akuyarka idan ka rasa, to Nuhu shi ne ya ɗauke ta. Wannan abu yana sa mutanen gari suna yi masa Allah wadai koyaushe cikin kawo ƙararsa ake. Amma Lami sai ta yi ta masifa tana goyon bayansa, tana cewa sharri aka yi masa. Shi ko Nuhu hakan yakan sa ya ji daɗi idan ya je ya saida abin da ya sata, sai ya zo kuɗin su raba shi da mahaifiyarsa. Suna jin daɗinsu cikin alfahari. Koyaushe Maimuna takan mata nasiha akan ta tarbiyyantar da ɗanta da tarbiyyar da ta dace, amma sai ta hau zage-zage tana cewa an tsani ɗanta shi yasa ake mai duk abin da ake masa. Hakan zai sa sai ta kama bakinta ta yi shiru ta shige ɗaki. Zara ta kai matakin samari suna zuwa wajenta zance, amma duk lokacin da wani ya zo neman aurenta, sai Nuhu ya fita ya je ya ce ai 'yar iska ce, ya aibata ta, ya ta faɗar maganganun banza a kanta. Wani idan ya ɗauka shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wasu kuwa da ke sun san ƙarya ne, to sai dai su ci gaba da zuwa suna kallon sa a maƙaryaci. Amma hakan ba zai sa ya ƙyale su ba. Haka zai ta bin su da zantuttukan banza, su ma ya yi ta zagin su idan suka ƙi ɗaukar abin da yake faɗa. Zara tana jin takaici da baƙin cikin abin da ɗan uwanta yake mata, amma kullum tana bin sa sau da ƙafa a matsayin shi na yayanta. Ba ta damuwa sosai da rama abin da yake mata. Koyaushe sai dai idan abin ya dame ta, ta shiga ɗaki ta yi wa mahaifiyarta Maimuna kuka. Islamiyarsu suka yi saukar Alkur'ani mai girma, inda aka ba ta kyaututtuka masu tarin yawa. A lokacin ne aka ce za a yi gasar musabaƙa a wannan gari na Kano. A lokacin ne aka tara makarantu da yawa, inda Zara ita ce kan gaba da aka zaɓa a cikin makarantarsu. An yi musabaƙa cikin nasara, kowane ɗalibi ya nuna hazaƙarsa da kuma ƙwarewarsa da kuma bajinta a kan Alkur'ani. An yi taro sosai kuma an ci an sha, sannan an yi karatuttuka sosai da sosai. Zara ita ce kaf ta zo na ɗaya a cikin garin Kano, wanda ta ɗauki kyaututtuka masu girma, inda a nan Allah ya yi mata tukuici da kyautar kujerar Makka har guda uku, inda wani ya tashi cikin bajinta da alfahari da Zara da abin da take yi na karatu. Ya kirawo ta ita da iyayenta, inda ya yi alƙawarin ba su kujerar umara da ita da mahaifanta. Wannan abu ya girgiza kowa a wajen saboda farin ciki. An yi mata murna sosai, inda wani kuma ya tashi ya ce ya mata kyautar gida su zauna ita da iyayenta. Haka mutane suka dinga musu kyaututtuka na alkhairi. Taro ya tashi cikin nasara. Zara sun dawo gida ana ta zuwa ana taya su murna ita da iyayenta. Yayin da Lami wannan abu ya tsaya mata, baƙin ciki sosai ya kama ta, sannan ta yi nadama, ta fara ji a ranta lallai ta cuci kanta da ta sa ɗanta ya zama ɗan iska ba abin kwatance a makaranta ba. Ga shi ta hana shi zuwa makaranta, shi bai yi karatun ba, sannan bai zama mutumin kirki ba. Ba shi da aikin yi da ya wuce shaye-shaye da sace-sace. Yanzu abin har ta kai ga idan ya yi shaye-shayensa ya zo ya bugu, a kanta zai ƙare, ya dake ta kuma ya zage ta. Ta yi ta yi ta raba shi da wannan ɗabi'a, amma abin ya ci tura saboda ya zama jikinsa, domin tun yana yaro ba ta hana shi ba. Malam Yusuf ya yi matuƙar farin ciki da abin da ‘yarsa Zara ta zama. Zara ta zama abar kwatance a cikin ƙauyensu, kowa yana matuƙar alfahari da ita. Sun je sun yi umararsu cikin nasara ita da mahaifiyarta da kuma mahaifinta, inda Lami ta fara nadama sosai kuma ta zo ta nemi gafarar Maimuna akan abin da ta dinga yi mata. Sannan ta roƙi Zara da ta yafe mata ita ma bisa tsangwamar da ta nuna mata.
Sannan ta roƙi yafiyar mijinta Malam Yusuf akan shi ma ya yafe mata akan abin da ta dinga yi masa. Sannan ta yi alƙawarin za ta zama mutuniyar kirki kuma su zauna lafiya da mahaifiyar Zara. Shi ma Nuhu ya yi nadama akan abin da ya yi wa ƙanwar tasa. Ya zo ya nemi yafiyar Zara akan ta yafe masa da abin da ya dinga yi mata. Zara ta ce ta yafe masa, sannan kuma ta ci gaba da zumunci da shi kamar yadda ta saba. Ba ta ɗauke shi a matsayin abokin gaba ba kamar yadda ya ɗauke ta shi ma a baya. A yanzu gidan Malam Yusuf ya zauna lafiya, inda kowa yake matuƙar alfahari da Zara. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai da liking da kuma comment. Domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na har ku same su da zarar na ɗora. Yaushe ne zai dawo? Ta fita domin neman sa amma bata gan shi ba kwata-kwata. Ta tambayi duk wanda ta san za ta tambaya ko ya ga mijin nata, amma kowa sai ya ce mata ai bai gan shi ba. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali domin har aka kwana biyu babu Mamman, babu labarinsa. Daga baya ne aka kawo mata gawar Mamman domin ruwa ne ya tafi da shi kuma ya mutu a cikinsa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abin ya ɗugunzuma zuciyarta, ta yi kuka har ta gode wa Allah, inda 'yan uwan Mamman suka yi masa jana'iza aka binne shi. Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da tatsuniya ta musamman. Kamar yadda na fara zaƙulo masu bibiya ta ɗaya bayan ɗaya ina gabatar musu da tatsuniya domin farin ciki da jin daɗinsu. A yau ma ina ɗauke da tatsuniyar Bintu Aisha. Saboda haka ku biyo ni sannu a hankali don jin abin da tatsuniyar tata ta ƙunsa. Ga ta nan, ga ta nan ku. A wani gari a ƙauyen Kano mai suna Tiga, an yi wani mutumi mai suna Mamman. Mamman yana kamun kifi a wannan gari nasu. Kowa ya san shi a kan sana'arsa ta kamun kifi. Wata rana aiki ya kai Mamman ƙasar Mali, inda ya je domin kai kifi gidan wani attajiri da ya saba saidawa kifi a garinsu na Tiga. A lokacin da ya je wannan ƙasa ta Mali ne Allah ya haɗa shi da wata baiwar Allah, inda ya ji duk duniya babu wadda yake so sai ita.
Wannan ba kowa ba ce face Bintu Aisha. Bintu Aisha kyakkyawa ce son kowa, sannan tana da matsakaicin shekaru, don a lokacin shekarunta ba su wuce shekara 15 ba. Mahaifanta suna matuƙar son ta, sai dai tun lokacin da suka fahimci wannan baƙo mai suna Mamman yana son ta, sun yi matuƙar baƙin ciki ganin cewar ita ma ta damu da shi kuma tana son shi. Ba su da burin su aurar da ita ga wani mutum ba ɗan uwansu ba, don haka suka ƙi amincewa da soyayyarta da Mamman. Bintu Aisha tana matuƙar son Mamman sosai, sun shaƙu da shi a ƙanƙanin lokaci. Don haka ta dage wa iyayenta lallai tana son Mamman. Mamman ya amince lallai lallai yana son Bintu Aisha idan har iyayenta za su ba shi aurenta. Wannan attajiri da ya kai wa kifi shi ya shige mai gaba domin nema masa aurenta. Iyayenta suka nuna gaskiya ba za su ba shi auren Bintu Aisha ba. Amma Bintu Aisha ta ƙeƙashe ƙasa ta ce lallai ta ji ta gani sai Mamman. Wannan abu ya matuƙar fusata iyayenta kuma ya ɓata musu rai, don haka suka sallama ta ga Mamman. Suka tabbatar mata idan har ta zaɓi zama da Mamman, to su kam babu su kuma babu ita. Bintu Aisha ta amince ba tare da dogon nazari ba akan ta yarda ta rayu da Mamman. Mamman ya karɓi amanar Bintu Aisha akan duk rintsi zai kasance tare da ita bisa wannan sadaukarwa da ta yi mai, ta yadda ta bar danginta domin ta bi shi. Aka ɗaura wa Bintu Aisha aure ita da Mamman, inda Mamman ya ɗauko ta ya kawo ta ƙauyensu na Tiga, suka ci gaba da rayuwa. Tun lokacin da ya kawo ta garinsu, ‘yan uwansa suka nuna ba sa son ta, domin su ma ba su amince da wannan aure da Mamman ya yo ba. Haka dai Mamman ya ci gaba da zama da matarsa cikin jin daɗi, amma ita tana samun matsaloli da ‘yan uwansa. Koyaushe suna nuna mata tsangwama da bambanci. Koyaushe suna nuna mata cewa ita ba zaɓinsu ba ce kuma ba sa son ta. Hakan yana matuƙar yi mata ciwo, amma a duk lokacin da ta ga soyayyar da mijinta yake nuna mata, sai ta ji ta manta da komai. Takan tuna ta rabu ma da iyayenta, ballantana wasu dangin miji. Don haka sai ta ji sassauci a cikin zuciyarta. A kwana a tashi, Allah ya ba wa Bintu Aisha ‘ya mai suna Ummu Salama. Ummu Salama kamar ta ɗaya sak da mahaifinta. Duk wanda ya ga Mamman to zai ga Ummu Salama, domin kamar su ɗaya tamkar an tsaga kara. ‘Yan uwansa ba su yi murna da samun wannan haihuwa da ya yi ba, domin babu wanda ya zo ko da barka ballantana ya masa Allah ya raya. Haka yarinya ta yi ta girma ba tare da sanin dangin mahaifanta ko na mahaifiyarta ba. Bayan shekara 2 da haihuwar Ummu Salama, Allah ya sake ba wa Bintu Aisha wani ɗa mai suna Faruk. Faruk ya ci suna domin sunan kakansa mahaifinsa ya sa masa. Haka suka dinga nuna wa ‘ya'yansu ƙauna. Haka suka dinga nuna wa ‘ya'yansu ƙauna da soyayya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi. Ku yi min liking da sharing da kuma comment domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Mamman ya ci gaba da sana'arsa ta kamun kifi kuma yana saidawa, domin wannan sana'ar a kanta ne kowa ya san shi. Ya tsare wa matarsa da ‘ya'yansa komai, dukkanin wani haƙƙinsa yana ƙoƙarin ganin ya sauke domin ba su nemi komai a gurinsa sun rasa ba. Suna matuƙar alfahari a zamantakewarsu ta yau da kullum. Bintu Aisha ba ta taɓa yin tunanin waiwayar gidansu ba, ballantana ma ta je inda suke, kamar yadda su ma suka ƙyale ta suka sallama ta ga Mamman. Wata rana Mamman ya fita kamun kifi kamar yadda ya saba, amma sai aka yi rashin sa'a a wannan rana bai dawo ba. Tana ta tunanin yaushe ne zai dawo, ta fita domin neman sa amma bata gan shi ba kwata-kwata. Ta tambayi duk wanda ta san za ta tambaya ko ya ga mijin nata, amma kowa sai ya ce mata ai bai gan shi ba. Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali har aka kwana 2 babu Mamman kuma babu labarinsa.
Wannan abu ya matuƙar ɗaga mata hankali, domin har aka kwana biyu babu Mamman, babu labarinsa. Daga baya ne aka kawo mata gawar Mamman, domin ruwa ne ya tafi da shi kuma ya mutu a cikinsa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Abin ya ɗugunzuma zuciyarta, ta yi kuka har ta gode wa Allah, inda 'yan uwan Mamman suka yi masa jana'iza aka binne shi. Bayan mutuwar Mamman, Bintu Aisha ta ga wata sabuwar rayuwa, domin kaf dangin Mamman babu wanda ya raɓe ta a matsayinsu na 'yan uwan mijinta. Haka aka wofantar da ita, ita da 'ya'yanta. Bintu Aisha ta fara fuskantar matsalar rayuwa ita da 'ya'yanta Ummu Salama da kuma Faruk. Ummu Salama da Faruk sun fara samun sauyin rayuwa, inda koyaushe suke fama da yunwa, domin sai su yini ba su ci ba, kuma babu wanda ya damu da halin da suke ciki. Haka ta yi ta fama da wannan rayuwa har ta kammala takabarta. Bayan kammala takaba ne ta fara tunanin menene abin yi yanzu a gaba, tunda dai wanda ta sani a yanzu ya bar duniya. Haka Bintu Aisha ta yi ta tunani kala-kala, inda a ƙarshe sai ta yanke shawarar ta ci gaba da yin sana'ar da mijinta ya mutu a kai, wato kamun kifi da kuma siyar da shi. Ai kuwa da shawarar wata maƙociyarta ta ci gaba da wannan sana'a. Ta fara sana'ar cikin sa'a, takan je ta kamo kifi ta saida kamar yadda mijinta yake yi. Allah ya sanya mata albarka a wannan sana'a tata har ta saka 'ya'yanta a makaranta. A kwana a tashi Ummu Salama da Faruk suna ta zuwa makaranta, inda suke ta ganin bambanci a cikin yara 'yan uwansu. Ana yawan goranta musu akan mahaifiyarsu tana kamun kifi tana saidawa, wanda yara ba su saba ganin haka ba. Abin yana yi wa Faruk da Ummu Salama ciwo sosai, sai dai idan sun dawo gida suka faɗa wa mahaifiyarsu, ta yi musu nasiha, tana ba su haƙuri, sannan tana nuna musu irin ƙoƙarin da mahaifinsu ya yi a kansu kafin ya bar duniya. Hakan yakan kwantar musu da hankali duk da cewa su yara ne. Wata rana Allah ya kawo wannan attajiri da Mamman ya kai wa kifi Mali har ya auro Bintu Aisha. Ya zo domin neman Mamman, sai ya tarar da Bintu Aisha a kan sana'arsa. A nan ne ta ba shi labarin cewa Mamman ya rasu, sannan kuma danginsa ba sa son ta, da dukkan halin da take ciki ta faɗa masa. Wannan attajiri ya matuƙar baƙin ciki da rasuwar Mamman da kuma halin da take ciki. Ya matuƙar tausaya mata, domin kuwa kana ganin ta ka san tana cikin wani hali na neman taimako. A nan ne ya tabbatar mata da cewa idan ta amince shi zai aure ta idan har bai yi mata tsufa ba. Bintu Aisha ta amince za ta aure shi domin ba ta da wani zaɓi, muddin dai ya yi alƙawarin zai kula da ita da kuma 'ya'yanta. Attajirin ya yadda ya kuma amince da zai riƙe mata 'ya'ya, domin shi ma matarsa ta rasu, 'ya'yansa kuma suna neman wata uwa, domin 'ya'yansa biyar kuma dukkaninsu yana so su rayu ne tare da wata mahaifiyar, tunda tasu Allah ya mata rasuwa. Nan dai suka daidaita tsakaninsu, aka ɗaura musu aure ba tare da wani ɓata lokaci ba. A nan ne ya ɗauke ta ya koma da ita garinsu wato Mali, da ita da 'ya'yanta Faruk da Ummu Salama. Ya sa 'ya'yan a makaranta mai tsada, inda Bintu Aisha ta haɗa 'ya'yansa biyar da nata 'ya'yan guda biyu ta ci gaba da renonsu ba tare da mugunta ko nuna bambanci ba. Haka shi ma bai nuna musu bambanci cewar su ba 'ya'yansa ba ne, ya riƙe su amana tamkar mahaifinsu, domin ya ji daɗin zama da mahaifin nasu wato Mamman. Ummu Salama da Faruk sun manta da kukan rashin mahaifi domin sun samu wani uban madadin nasu. Suna matuƙar jin daɗin rayuwa da shi kuma sun yi na'am da kasancewarsa a matsayin uba a gurinsu. A nan ne attajirin wato mijin Bintu Aisha ya haɗa ta da mahaifanta, ya sake neman gafararsu akan abin da ta yi musu a baya, sannan ya ba su labarin duk halin da ta shiga. Da ƙyar iyayen nata suka yafe mata, inda ita ma ta roƙi afuwa akan su yafe mata. Sun yafe mata kuma sun karɓi jikokinsu Ummu Salama da Faruk. Sun yi farin ciki da ganin yaran.
Kuma sun manta da abin da ya wuce, sun nemi yafiyar juna su ma akan abin da suka yi mata ba su kyauta ba. Daga wannan lokaci Bintu Aisha da Faruk da Ummu Salama da mijinta da kuma 'ya'yansa biyar suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. A can ne Musa garin zaƙule-zaƙulensa ya gano tukunyar da Maimuna take jiƙa ganda. A nan ne ya ga ganda iri-iri a jiƙe a cikin wannan tukunya. Nan kuwa ya yi mamaki sosai, sannan ya ce, "Ku zo ku ga abin da na gani." Gabaki ɗaya suka zo suka zuba ido a kan wannan tukunya suka ga ganda. Duk gaba ɗaya sai suka hau shewa. Baba Musa shi ma ya zo domin ya gani. Maimuna ta yi tsuru-tsuru, hankalinta ya tashi, tana jiran ta ji me za su ce.
Voice of Sabi.
Gata nan gata nan ku. A wani ƙauye an yi wata mata, wato Anty Maimuna. Anty Maimuna ta kasance tana saida abinci a wannan ƙauyen tsawon shekaru. Kaf ƙauyen babu mai saida abinci sai ita. Abincinta yana da matuƙar daɗi da ɗanɗano. Mutanen ƙauyen da ma maƙwabtan ƙauyen sukan zo domin su siyi abincin Anty Maimuna. Anty Maimuna ta yi suna sosai ta yadda kowa ya san ta da kuma ɗanɗanon abincinta. Maza da mata, yara da manya daga ko'ina na ɓangaren garin akan zo domin cin abincin Anty Maimuna. A garin nama yana yi musu matuƙar wahala, domin sai dai su siyo fatar sa, wato ganda, su zo su dafa. Su kuma ba su iya dafa ganda a garin ba. Da zarar sun dafa suka ji ta yi tauri sai su kasa ci. Ita kuma Anty Maimuna koyaushe abincinta da nama kuma mai daɗi. Sun rasa gano inda take samun nama. Abin da ba su sani ba shi ne, Anty Maimuna a koyaushe takan je kasuwa a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Takan siyo fatar sa, wato ganda, a araha, ta zo ta bi dare ta gyara ta, ta jiƙa ta a wata tukunya a kicin ɗinta. A nan ne take jiƙa ta sai ta jiƙu sosai, sannan sai ta zo ta tsame ta, ta zuba ta a wata tukunyar daban, ta sa mata wuta. Sai ta dahu sosai ta yi lugub, sannan sai ta zo ta zuba a miyarta ta siyarwa da kwastomomi. Koyaushe gidan abincinta cika yake yi da mutane ana cin abinci. Wasu lokutan idan gandar ba ta dahu ba, idan mutane suka ci, dole haka suke haƙura su bar naman su tashi su tafi. Duk wanda ya bar naman shi ya tafi, za ta kwashe gabaki ɗaya ta maida su cikin tukunya inda take jiƙa gandarta ya ci gaba da jiƙuwa. Idan ta jiƙu sai ta kuma tsamewa ta dafa a wata tukunyar, sai ta zuba musu a miya. Koyaushe haka take ciyar da su wannan abinci. Suna matuƙar jin daɗin wannan nama da suke ci. Tun ba ta gane yadda za ta dinga dafa gandar tana yin laushi ba, har sai da ta kai da ta gane, aka daina rage mata kwanton ganda idan ta zuba a abinci. Koyaushe gandarta sai ta jiƙu sosai sannan take dafa ta kuma ta dahu ta yi laushi, a zo a ci abinci a tanɗe kwano. Suna ta mamakin yadda take samo naman da suke ci. Wata rana mutanen gari suka taru suna ta taƙaddama a gidan cin abincinta domin jin ya ake take samo wannan nama mai laushi. Suna ta tunanin yadda naman yake yin laushi suke iya cinyewa, wanda su ba sa iya samun naman ballantana har su dafa ya dahu kuma su ci a gidajensu. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da liking da kuma comment. Na gode. A ƙofar gidan cin abincin Maimuna akwai wani dattijo mai suna Baba Musa. Baba Musa koyaushe yakan zauna a ƙofar gidan cin abincin ya jingina da kujera da ‘yar sandarsa.
Koyaushe sai ya ci abinci sannan yana taya Anty Maimuna hira. Tana matuƙar ganin girmansa, shi ma kuma yana girmama ta matsayinta na maƙociyarsa. Akwai wata yarinya mai suna Fati, ita kuma Fati akwai ta da son gulma da kuma neman ƙwaƙwaf. Koyaushe ba ta da burin da ya wuce ta ga sirrin Anty Maimuna a ɓangaren girki. Ita kuwa Anty Maimuna koyaushe ita kaɗai take shiga kicin ɗinta, ba ta bari kowane kwastomanta ya raɓi kicin ɗinta. Hakan ya sa Fati take ta neman sai ta shiga kicin ɗin nan domin ganin yadda Anty Maimuna take gudanar da girke-girkenta. Wata rana wani mai suna Haruna ya zo gidan cin abincin kamar yadda ya saba. Sai yake tambayar ta, wai shin Anty Maimuna, wannan naman da kike ba mu wane irin nama ne mai laushi haka? Maimuna ta yi murmushi ta ce, ai nama ne kamar dai wanda ka saba ci koyaushe idan ka zo. Fatima ta ce, ni kam gaskiya ina so in shiga kicin ɗinki domin ganin yadda kike gudanar da girkinki da kuma irin naman da kike dafawa. Baba Musa ya kalle su ya ce, duk meye na wannan ɗin? Mun san Anty Maimuna shekara da shekaru a wajen nan kuma tana ba mu abinci kaf ƙauyen nan kowa ya san irin abincinta da kuma daɗinsa. Me yasa kuke yin wannan abun mai kama da tuhuma? Anty Maimuna ta yi murmushi ta ce, ai ba ma wani abu ba ne, nama ne dai ga shi nan nake dafa shi kuma ya dahu har su ci, amma babu wani abu da ya wuce wannan. Koyaushe ina zuba kayan ƙamshi da ɗanɗano wanda aka haɗa da wasu ganyayyaki nake zubawa a cikin girkina yake sa naman ya yi laushi. Amma bayan wannan babu wani sirri. Fatima ta ce, ni kam gaskiya ina so in gani da idona. Haruna ya ce, ƙwarai ni ma ina bayan ki Fati, ya kamata mu shiga kicin ɗin nan domin mu ga yadda ake gudanar da girkin. Ai kuwa suka miƙe, Haruna ya yi gaba, Fatima na bin sa a baya. Yayin da sauran kwastomomi duk hankalinsu ya yo wajen. Suka ji su ma lallai suna so su ga yadda ake gudanar da dafa abinci a kicin ɗin nan. Hankalin Anty Maimuna ya yi matuƙar tashi saboda tana ganin tabbas yau asirinta zai tonu, za su gane irin naman da take saida musu ganda ne. Baba Musa ya rasa yadda zai yi, amma dai yana tunanin bai kamata su yi mata binciken ƙwaƙwaf ba. Sun kalle shi domin ya ba su izinin tafiya, sai dai bai ce musu komai ba. Tuni Haruna ya danna kai cikin kicin ɗin da shi da Fatima. Suka shiga suna ta kalle-kalle, sun dai ga tukunyar abinci da kuma tukunyar miya a kan wuta, da sauran kayayyakin girki da kwanuka da duk abin buƙata na abinci. Duk ba su ga abin da suke so su gani na wani tuhuma ba. A can ne Musa garin zaƙule-zaƙulensa ya gano tukunyar da Maimuna take jiƙa ganda. A nan ne ya ga ganda iri-iri a jiƙe a cikin wannan tukunya. Nan kuwa ya yi mamaki sosai sannan ya ce, ku zo ku ga abin da na gani. Gabaki ɗaya suka zo suka zuba ido a kan wannan tukunya suka ga ganda. Duk gaba ɗaya sai suka hau shewa. Baba Musa shi ma ya zo domin ya gani. Maimuna ta yi tsuru-tsuru hankalinta ya tashi tana jiran ta ji me za su ce. Fatima ta ce, yanzu daman Maimuna ashe ganda kike saida mana wadda muka rasa gane ya ake dafa ta take yin laushi haka? Maimuna ta ce, eh ganda ce, idan na siyo sai in jiƙa ta, idan ta jiƙu sosai daga baya sai in dafa ta, sai in zo in saka ta a cikin miya idan ta yi laushi. Ita nake saida muku shekara da shekaru. Gabaki ɗayansu suka yi shewa suka yi dariya domin suna ganin cewa sun zama shashashu da suka kasa gane irin naman da suke ci tsawon shekara da shekaru. Sannan suka jinjina mata suka kuma yaba mata bisa yadda ta iya girki haka har take iya sarrafa ganda. Ta yi murna sosai da jin cewa duk da asirinta ya tonu hakan bai zame mata wani mummunan abu ba. Ta ji daɗi Kuma ta gode wa Allah da kwastomominta da suka fahimci halin da take ciki kuma suka yi mata uzuri, har ma suka ji daɗin yadda take gudanar da sana'ar tata. Voice of Sabi. A wani ƙauye a yammacin Afirka, ƙauye mai cike da ciyayi da tsukakkun hanyoyi, an yi wani yaro mai suna Umar. Umar ya kasance shi shi kaɗai a gurin iyayensa. Iyayensa suna matuƙar nuna mai so da ƙauna. Ya samu dukkan gata da kyautatawa daga iyayen nashi. Iyayen shi suna matuƙar alfahari da shi kamar yadda shi ma yake matuƙar alfahari da iyayensa. Lokacin da Umar ya kai shekara 7, iyayensa suka nemi makaranta wadda ta fi kowacce kyau a cikin ƙauyen suka saka shi. Haka Umar ya fara zuwa makaranta tare da yara 'yan uwansa. Suna ɗaukar darasi tare a cikin aji. Aka ɗau wani lokaci mai tsayi ana musu karatu, amma sai yaran suka fahimci ɗan uwansu Umar baya gane karatu. Malamansa ma sun fahimci haka. Don haka suka sa ido sosai a kan shi da kulawa ta musamman domin ganin yana fahimtar abin da ake koyar da shi. Amma sai dai kaf ɗalibai 'yan uwansa da ke cikin ajin sun fi shi ƙoƙari, amma Umar shi ne koma baya a kan komai a kowane darasi da ake koyarwa. Yaran sun yi matuƙar ƙoƙari domin ganin Umar yana fahimtar abin da suke fahimta, amma Umar ya kasa ganewa. Malaman su ma sun yi bakin ƙoƙari domin ya gane karatu, amma sam baya gane karatun. Iyayensa wannan labari ya je musu, sannan kuma su ma sun fahimci baya ganewa. Don haka mahaifinsa ya fara koyar da shi darasi na musamman, inda ya ware lokaci yake koyar da shi sauran karatuttuka da ake koya mai. Amma sai ya gane Umar baya gane komai a cikin karatun da ake koya masa. Hankalin iyayen nasa ya yi matuƙar tashi, suka shiga damuwa. Sauran ɗalibai 'yan uwansa suka fara goranta masa, ana masa ba'a da zumɗe. Duk lokacin da aka yi jarabawa, Umar shi ne ƙarshe a cikin ajin. Dukkanin takardunsa cike suke da kan jaki da jajayen biro. Shi ma Umar abin yana taɓa shi, hankalinsa yana tashi domin baya jin daɗin yadda yake ƙin gane komai kamar 'yan uwansa. 'Yan uwan nasa suka fara warewa daga gare shi, inda suka dinga tsokanar shi suna kallon sa a matsayin daƙiƙi mara basira. Haka Umar ya yi ta girma, amma babu ci gaba ta fannin karatu. Sai dai iyayensa sun fahimci cewa Umar yana da wata baiwa da Ubangiji ya halicce shi da ita. Duk lokacin da Umar ya zauna shi shi kaɗai a cikin gida, yakan keɓe ya samu tsofaffin fitilu da rediyoyi ya dinga gyara su. Duk lokacin da mahaifiyarsa ta ga haka, takan yi murna da alfahari. Sun fahimci ɗan nasu Umar yana da wannan baiwa ta gyare-gyare wadda wannan halittar shi aka yi da ita. Har maƙota suka fara fahimtar wannan baiwa ta Umar. Haka ake kawo masa tsofaffin kayayyakin gyara irin na wayarin da jone-jone, nan take kuwa Umar ya gyara.
Duk tsufan abu idan aka kawo wa Umar, to sai ya gyara wannan abu. Haka sauran yara 'yan uwansa suka fahimci wannan baiwa tashi, inda suka fara rage tsangwamar da suke yi masa akan rashin karatunsa. Umar ya rage damuwa akan wannan rashin karatu nasa shi ma, saboda ya samu wani abu wanda zai dogara da shi kuma ya yi alfahari. 'Yan ƙauye sun fara yin alfahari da Umar da wannan baiwa da yake da ita. Sai ya zamana ɗakin Umar ya zama wajen gyara abubuwa. Duk lokacin da ka je ka tarar da shi, to gyara yake yi. Ya gyara abubuwa masu tarin yawa a cikin wannan ƙauye. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Ina godiya. Wata rana wani bature mai suna Mr. John ya shigo wannan ƙauye. Amma tun da ya shigo wannan ƙauye ya ci karo da wasu abubuwan mamaki. Duk tsufan rediyo ko fitila sai ya ga tana yi. Haka abin ya ta ɗaure masa kai, wanda a ganinsa duk abin da ya kai tsufan wannan abu to ba zai ci gaba da aiki ba. Amma sai ya je wajen hakimi mai suna Alhaji Ibrahim, inda yake tambayarsa ya aka yi duk tsofaffin abubuwan garin nan suke aiki. Nan ya shaida masa labarin Umar. Baturen ya ji yana so ya ga Umar, don haka Alhaji Ibrahim ya jagorance shi har zuwa gidan su Umar. A nan ne suka tarar da Umar a ɗakinsa na gyare-gyare yana ta aikin gyaransa. Umar yana ganin su ya goge hannunsa ya gaishe su cikin girmamawa. Alhaji Ibrahim Hakimi ya faɗa wa Umar cewa wannan baƙona ne, ya zo ne domin ya ganka saboda ya ga baiwarka. Umar ya ji daɗi kuma ya yi godiya da ganin wannan bature. Mr. John ya ƙara yin matuƙar mamakin ganin abubuwan da Umar ya gyara a cikin ɗakinsa da tarin kayan aikin da yake da su. Bayan Mr. John ya tafi, bayan wani lokaci sai ya dawo. Yana dawowa sai yake shaidawa Alhaji Ibrahim cewa yana so ya taimaki wannan yaro Umar domin ya ƙware a kan fanninsa na injiniyarin. Yana so idan iyayensa za su amince a ba shi ya tafi da shi ƙasarsu. Ya yi alƙawarin zai kula da shi kuma ya ɗau nauyin karatunsa. Alhaji Ibrahim ya kirawo iyayen Umar ya shaida musu wannan abu. Sun yi matuƙar murna da farin ciki, amma sun damu da cewar ɗan nasu zai yi nisa da su. Amma sun yi matuƙar murna da jin ɗan nasu zai je domin ya samu ƙwarewa a fanninsa. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi har zuwa lokacin da tafiyar Umar ta zo. 'Yan ƙauye, 'yan uwansa da sauran mutanen gari sun yi matuƙar murna da farin ciki kuma sun haɗa wa Umar 19 ta arziki da fatan alkhairi kala-kala a gare shi. Umar ya ji daɗi kuma ya yi murna da ganin yadda kowa ya goya masa baya kuma yake nuna masa ƙauna, saɓanin da da ake masa gorin daƙiƙanta. Haka Umar da Mr. John suka tafi yana kewar iyayensa. Lokacin da suka shiga jirgi hankalinsa ya yi matuƙar tashi saboda wannan shine karo na farko da ya fara hawa jirgi. A lokacin da suka sauka a ƙasarsu, nan take ya fara gabatar da karatunsa a cikin aji. Da fari ya ji matuƙar rashin daɗi saboda bai saba da rayuwa a cikin waɗannan mutanen ba. Amma bayan wani lokaci sai ya saba, ya ci gaba da koyon darasi kamar yadda ake koyar da shi. Haka ya samu hazaƙa da ƙwazo sosai ta fannin injiniyarin. Ya kasance zakara a wannan aji nasu, inda komai idan aka yi yake ɗauke shi nan take. Mr. John ya ba wa Umar kulawa ta musamman, ya ɗauke shi tamkar ɗa, ya riƙe amanar shi, ya yi masa dukkanin hidima domin ganin ya zama mutum na ƙwarai kuma mai basira. Wannan basira ta Umar ta yi matuƙar taka rawar gani wajen ci gaban karatunsa. Ya yi karatu sosai kuma ya samu lambobin yabo da girmamawa. A tsawon shekaru, Umar ya ci gaba da girma a matsayin injiniya. Ya kammala karatunsa cikin nasara da sa'a da lambobin girmamawa, kuma.
Kuma an ba shi aiki babba a kamfanin fasaha. Amma duk da nasarar da Umar ya samu, bai manta da ƙauyensa ba. Kuma ya dawo gida inda ya ci gaba da gudanar da aikinsa na yau da kullum. Haka ya ci gaba da aikinsa cikin nasara da jin daɗi. Umar ya zama bature kuma mutumin da yake rayuwa a ƙauyensu. Kowa yana alfahari da Umar da ci gaban da ya samu. Abokansa sun yi matuƙar jin daɗi kuma sun gane cewa rashin karatun da Umar yake da shi a baya ba yana nufin shi daƙiƙi ba ne ko mara basira. Domin a yanzu sun ɗauki darasi a rayuwarsu da Umar. Sun gane cewa baiwa ta Ubangiji ce da yake halittar kowa da ita. Kuma ba kowa ne yake zama daƙiƙi mara amfani ba. Kowane mutum sun gane cewa yana da baiwar da Ubangiji ya bashi ta fannoni daban-daban.